TV.
Dodon
Wasa.
Inda za a iya, kai ma ka sani. Ko ka manta? A wa. To ai ina, ai kai ma ka san wanda daga dukkan jinsu a ake shi ƙarfi ba. Kai ma ka san wanda zai iya. Tado da Allah wanda zai iya tado. Gaskiya ka gaskiya ke. Ka gaskiya. Ka gaskiya. Saurara. Ka gama yi. Saurara. Bi ko shagon Jafar an zai iya ɗauka ba. Shagon Jafar, zo mana.
Ga wanda ban samu kwastoma ba.
Zo.
Eh, wayan nan ba kwastoma, ga su nan A gurin maɗa sun buge kowa, kowa ya faɗi.
Gwal mana. A'a, shagon Jafaru.
Shagon Jafar fa zai ɗauki kuɗaɗe. La'ila ya ɗauka. Ya ce ƙara da wannan masoyi ne.
Shagon Jafaru.
Wallahi. Kuɗaɗen mu sun tashi.
Ta. Zai ji mana eh.
La, wallahi sun ci banza, ba wanda ya ɗau kuɗin, sun ɗau kayan sun sa aljihu.
Wanda da yi kuma.
Sun ɗau kuɗin sun sa aljihu, ba wanda ya ɗauka. Gaskiya ne.
To su ma za a ɗauki mataki a kansu, za a reni yara matasa. Wannan naira miliyan 1 idan aka raba ta guda 10, mutum 10 za su amfana, wani ya samu ₦100,000.
Tanimu Bille.
To za ka jama'a sai dai a yi haƙuri, yanzu za mu koma da ƙasa.
Wato fa Bille ya ƙara zafi fa.
Wanda zai zama zai da kuma za a samu kuɗi. Wanda zai dage dage. Ta. To a malamu. Amma kuma yanzu sai aka ce, yanzu sai aka ce yanzu babu ɗan dambe. A sani a mutanen jihar Kano. Ku sani. Ah, haka ne, ya tsaya mana ubansa. Ya tsaya mana wasa kawai ya wani ya huta. Wani ka huta idan ba ka iya ba.
Sun warke kenan.
Wani ka huta idan ba ka iya ba.
Wallahi sun warke. Sun fa warke fa.
Wani ka huta kawai.
Wallahi sun warke.
Huta ɗan bura uba, ba zo wasa ba. Wani ka huta ɗan bura uba, wani ka huta. Wani ka huta. La ilaha, ba zai bayya ba. Ba zai bayya ba shi masa.
Sun warke, sun warke. Tanimu Bille.
Musa a sha ruwa a dawo. To muka tabbatar da cewa za ka kawo ƙarar shi wurin ƙungiya ta ƙasa. Wallahi sai an karɓo maka hakinka. Sai an karɓo maka hakinka, kuma ka sani a yanzu. Kula kuma tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi. Ku sani kuma kai ma idan kai
Kaman kare da Allah.
ka ce za ka kuɗin ƙungiya za ka yi mata sati
Buga kaman kara.
Sati 2.
Ka buga kaman kara.
Idan kai kwana
Yawa, eh, in ka buga kaman kara.
sauran kwana 4 ka dawo, sai ka ƙarasa kwana 8 ko kuma ka je a Najeriya, wallahi ba za ka yi da ba, sai dai koma kawai ka
Yawa. Ka tsaya a Ka buga kaman kara.
Ya ba tsakiya mana.
Inda ka zama a Najeriya kai yawon ka. Mutum bai ba kuɗin ka ba, ka kai ƙararsa, ba za su ba kuɗin ka. Amma an daga dama an zo ka ba ka gashi ya ce ni na
Wannan damba ta dabirce gaba ɗaya.
Amma dambe abin da ga dama ka bar wannan ba jinga kai ba. Kana da iko da zaka tafi ka sha to sai ba ka mai sallama ba to ka da ne tafi wani wuri bai sun ana ka ba. Eh, amma akwai wata yadda dabara idan kana so ka ce wata ƙungiya zo shi a'a ƙungiya ta kasa gaba ɗaya an kawo mashi da gidan gaba gaba ɗaya da suka tsara ta idan ba haka ake ba.
To ga dan mana tsakanin Shagon Boka da shi da Shagon a Gantsare. Ni Malam Abbas TV Dodon Alsa ke kawo muku wannan dambe. Shagon Boka, Shagon a Gantsare. Shagon a Gantsare, Shagon Boka. Kai, kai, kai. Ya tare da Shagon a Gantsare ba. Shagon a Gantsare ya rasa ya zai da Shagon Boka. Binsa kawai yake yi. Binsa kawai yake yi. Shi kuma bai iya mangare ba. Ya ce ya daina shaƙe mai wuya.
Cewa to zan bar gari kuma mutane ka nemi wani idan mutane ne cika sai kama hanya tafiyarsa. Amma kuma idan kana bin bashi fa, to kai ka kai ƙara wurin ƙungiya ko ka tafi sai an biya ka bashin ka. Ko mutum ya bada zai kama da ruwan sai an biya bashi. To amma ka ce Ka zo ƙungiyar da bai na magana tana gyara, sai ka zo ka yi kada zan nan da har yan kallo an ce babu wannan.
Dan bana an riga an ƙara dawowa.
Yawa, amma habaici da su dole ne ba a yi habaici. Shi baka ne da ba sai da yanka yake samu, ba za a hana shi ba. Eh, in ka gyara shi ko ba ba iri iri ba. Ɗan yanka ne aka da yi wannan aka da bai kuma in ka da ɗauke ne ka zo shi ne bai ya ba na ko ba mu wannan kai la ilaha.
Shagon a Gantsare, Shagon Boka. Wannan mugun damba ne fa. Shagon Boka fa so yake fa sai ya ci naman nan. Shagon Boka fa so yake sai ya ci wannan naman ba. Shagon a Gantsare kuma ya ƙi yadda.
Wai la ilaha illallah. Aka ce kuma wannan dambe, wannan dambe za ta ne ƙarya ne, dan dambe na kowa ne inda yake sanar da ta masa ya uban da kai. La ilaha illallah, wai Allah, subhanallahi, barbare, wai Allah. Subhanallahi. Aka ce kuma kun san akwai abin da yake faruwa, mutane masu ɗaukar waya daga nesa su ake dan wani rigima. Aka ce yan masu ɗaukar masu bidiyo kamara bai kamata ana haɗa rigima ba, ya kamata a dinga yaɗa abu na kirki. Amma mutane suke ɗaukar bidiyo a waje, idan aka yi faɗa ko aka yi gardama, su suke fara post, suke haɗa fitina. Wani ma ce wani irin gaba ne. To da haka aka ce an hana ɗaukar bidiyo kana nesa cikin yan kallo kana ɗaukar bidiyo, ya ga wai ka za a karɓe kuma doka ce. Ya aka sauran jirgin a wurin minti ɗaya. Shagon Baban Gida ko ya faɗi ko ya buga a guje. Wallahi Shagon Baban Gida ko ya ci baya suna, ko ya faɗi ko ya ruga a guje. La ilaha illallah. Ya namiji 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 ba cin baka wuya barbaran kayan isa a birnin Lagos. Kun yi minti 2 ruwa wannan kai. La ilaha illallah, jiya ba yau ba.
Wannan damban fa
Wai da kai na sai ku sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo. Eh, ɗan Najeriya ne ai. In ya gama nan ba za ka gashin sabon a bakin titi. Ya ɗora kafa ɗaya a wuya, ɗaya a ƙasa. Eh, ana babu da hankali. Ga bara ga roƙo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ko kuma aka ce Ramson da aka tayi sai suka ce kuma 'yan kallo masu ɗaukar supporters, ka ɗauke wannan ɗan ɗan daga nan ka bashi kuɗin mota ya bar gari. Muka ce to, ana tabbatar da evidence, ina da lauyoyi guda biyu, za mu ɗauka ka a ƙara ne dan kana so ka ɓata business ɗin waɗansu. Saboda ba aiki ka ba ne, ka baro kasuwa ka daga wani wuri, in an yi maka mai kyau ka zo kallo, idan ba a yi maka mai kyau ka daina zuwa. Eh? Ya wuri, sai ya
Autan Baban Gida, Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe. Ga dambe nan tsakanin shagon Boka da ai Boka da kansa da shi da shagon Jafaru.
Gobe tsakanin shi da shi da
Dogon Bagon Zayyanu.
Dogon Bagon Zayyanu. Subhanallahi, rabo ta ci.
Ga dambe nan tsakanin Boka da shi da shagon Jafaru.
Bari za mu faɗi kuma yanzu. Ga damben nan tsakanin Dogon Kyallu da shi da, wallahi ya hulmi umursa ga lamarin da wahala zo ne faruwa. Wai Allah, Allah kawo lafiya ba ku ci shagon babba. Ga maza sun taru amma babu lafiya a jikinka. Kuma ranar Asabar akwai ajin babba. Wallahi ranar Asabar akwai ajin babba, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai ajin Ramson. La ilaha illallah. Ya fi da ɗan yaro ɗan yi ƙoƙari ya zama tukuna sauran kaɗan. La ilaha illallah. Allah shi kawo ɗan ƙasa zai fara wa azara wala uban nan kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabo ta ci, rabo ya ci, dogon Kyallu raƙumi ka zuwa da ƙarfi. Za a ba da kula uban nan kai, za a ba da. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dogon Kyallu ya takara kuma haka ne ba wurin wani gajeren wandonsa haka ne. Yanzu lokaci ya canza tabbar dogon wando haka mutane na naye. La ilaha illallah, ya halumi mumurza, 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 mumurza. La ilaha illallah, mumurza, mumurza. La ilaha illallah. Wai ni kaina.
Wannan dambe.
Wallahi sarki, kai sarki, kai tsohon sarki, subhanallahi, kai sarki, tsohon sarki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dole a ce maka sarki, wala ta kai sarkin dambe. Subhanallahi. Wai ni kaina, dogon Kyallu yawa ya halumi umurza, umurza.
La ilaha illallah. Ya killace shi a gefe. Subhanallah. Shagon Jafaru fa ya sha aiki. Ni Malam Abbas Dodon Alsa ke kawo muku wannan dambe. Subhanallah. Bai fa dawo ba har yanzu.
To su ma za a ɗauki mataki a kansu, za a reni yara matasa. Wannan naira miliyan 1 idan aka raba ta guda 10, mutum 10 za su amfana, wani ya samu naira 100,000.
Tanimu Bille.
To da haka jama'a sai dai a yi haƙuri, yanzu za mu koma daga ƙasa.
Wato fa Bille ya ƙara zafi fa.
Wanda zai zama zai da kuma za a samu kuɗi. Wanda zai dage ya dage. Ta. To a malamu. Amma kuma yanzu sai aka ce, Ramson, sai aka ce yanzu babu ɗan dambe. A sani a mutanen jihar Kano. Ku sani. Haka ne, ya tsaya mana ubansa. Ya tsaya mana wasa kawai, ya faɗi ya huta. Ba duka huta idan ba za ka iya ba.
Sun warke kenan.
Ba duka huta idan ba za ka iya ba.
Wallahi sun warke. Sun fa warke fa.
Faɗi ka huta kawai.
Wallahi sun warke.
Huta ɗan bura uba, ba zo wasa ba. Faɗi ka huta ɗan bura uba, faɗi. Faɗi ka huta. Faɗi, faɗi ka huta. La ilaha
Sun warke, sun warke. Tanimu bille.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne, ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen. Garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ka yi garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka